A cikin wani hadisin zamu fa'idanci da abubuwa kamar haka. Abu na farko, hadisin yana nuna mana cewa aikin ibada kowane iri ne ba za a karɓa ba sai da cikakkiyar niyya. Abu na biyu, niyya ita take bambanta aikin ibada da aikin al'ada. Abu na uku, hadisin yana horarwa akan gujewa aikin riya, wato yin aiki ba don Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Abu na huɗu, yana nuna mana niyya a zuciya take, ba a furucinta a yayin da aka tashi yin aiki. Yin hijira wajibi ne ga mumini da yake a garin da ba zai iya bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala ba zuwa garin da zai bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala. Hijira tana daga cikin kyawawan ayyuka da ake kusantar Allah Subhanahu wa ta'ala da su. Don haka mutumin da ya yi hijira don Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam yana da lada. Amma a wannan zamanin akwai jama'ar da ake kiran su jama'atul hijratu wat takfir. Suna hijira ne daga ƙasar musulmi su shiga jeji su ce sun yi hijira saboda ƙasar musulmi akwai sabon Allah Subhanahu wa ta'ala a ciki. Kuma sun kafirta ƴan uwansu musulmi. Wannan ba hijira ba ce, jama'a ce da suke kan ɓata. Sun kauce wa koyarwar littafin Allah Subhanahu wa ta'ala da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabata na ƙwarai. Shi yasa suke kafirta kowanne musulmi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi hijira daga Makka zuwa Madina ba sai da ya samu umarni daga Allah Subhanahu wataala. Kuma lokacin kafirai sun tayar masa za su kashe shi da sahabbansa, shi yasa Allah Subhanahu wataala ya umarce shi da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina dan ya tabbatar da addininsa. Kafin Allah Subhanahu wataala ya bashi umarni da ya hijira, a lokacin da yake tare da su a birnin Makka suna dukansa, sukan shaƙe shi, amma duk da haka bai daina gwagwarmaya ba, da kuma juriya da haƙuri da su. A lokacin baki ɗaya Makka gunki ake bautawa, kuma garin garin kafirai ne, duk da haka ya yi haƙuri da su. To ina kuma ga waɗanda yake ƙasar musulmi ana sallah ana komai, kuma ya ce zai yi hijira ba zai tsaya ba, ya yi juriya da haƙuri da su, ya kira su zuwa ga tafarkin addini. Yin hakan shi ne ya fi masa alkhairi fiye da ya kafirta ‘'yan uwansa musulmai. Allah Subhanahu ta'ala ya kare mu daga sharrin su. Abu na gaba, amma kissar da ake cewa wani mutum ya yi hijira daga Makka zuwa Madina domin ya auri wata mace, wannan kissa ba ta da alaƙa da wannan hadisi. Kuma Imamun Nawawi ya fara da wannan hadisi ne domin fatan Allah Subhanahu ta'ala ya kyautata masa niyyarsa a wannan aikin da ya fara na wallafa wannan littafi. Imamu Shafi'i, Allah Subhanahu ta'ala ya yarda da shi ya ji kansa, ya ce wannan hadisin ya ƙunshi ɗaya daga cikin kashi uku na ilimi. Imamu Ahmad ya ce ginshiƙan musulunci sun gina akan hadisai guda uku. Na farko shine wannan hadisin na Sayyidina Umar radiyallahu anhu wanda yake magana akan innamal a'malu binniyat. Na biyu kuma shine hadisin na Aisha radiyallahu anha wanda ta rawaito hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Na ukun su shine hadisin Nu'man bin Bashir da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin.